Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. An fara ƙirga kuri'a a zaɓen gwamnan jihar Ondo a kudancin Najeriya da aka gudanar a jiya Asabar. A wannan Lahadin Firaministan Indiya Narendra Modi zai gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu irin ta na farko cikin shekaru 17. Ministan kwadugon jamhuriyar Nijar ta bankaɗo wani akalla ma'aikatan bogi sama da 3,000 waɗanda tsawon shekaru ake biyan su biliyoyin kuɗi. Yau al'ummar Senegal ke fita kare ƙuri'unsu a zaɓen majalisar dokoki. Wani hari da aka kai da wuka a makaranta a China ya halaka mutane takwas. To yanzu ga labaran yadda suke. A wannan Lahadin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke karɓar bakoncin Firaministan Indiya Narendra Modi a fadar da ke Abuja. Ana sa ran shugabannin biyu su yi tattaunawa a kan batun ƙarfafa yarjejeniyoyi a fannoni masu matuƙar mahimmanci da ke tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda kakakin fadarsa Bayo Onanuga ya sanar a jiya Asabar. Wannan ziyarar ita ce irin ta farko da wani firaministan Indiya ya kawo a Najeriya tun cikin shekara ta 2007. Ƙungiyoyin da suka sanya ido a zaɓen Ondo su yi zargin sayan ƙuri'a. Gamayyar ƙungiyoyi da ke sanya ido a zaɓen gwamnan jihar Ondo ta yi zargin samun matsalar sayan ƙuri'u a zaɓen. Jami'an tawagar cibiyar raya demokradiyya da samar da ci gaba Afirka CDD waɗanda suka yi aikin sa ido a zaɓen sun rawaito cewa kirikiri jam'iyyun APC da PDP suka yi sayan ƙuri'un jama'a da kuɗi naira tsakanin 3,000 zuwa 5,000 a rumfunan zaɓe da dama. CDD ta ce wannan tabi'a ta sa aka samu ɓarkewar tarzoma a yayin ƙara ƙuri'a. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce ta bankaɗo ma'aikatan bogi sama da 3,000 waɗanda ake biya albashin miliyan 540 kowane wata a cikin asusun gwamnati. Ministan kwadagon ƙasar Saidu Zainabu ta bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da ta kira shekarar jiya Juma'a a birnin Yamai. Zainabu ta ce wani bincike da aka gudanar tsakanin watan Yulu zuwa Agustan wannan shekara ya gano yadda ake zura da biliyoyin kuɗi daga asusun bitalmalin ƙasa domin biyan ma'aikatan da babu su a zahiri. Wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya HCR ya gano yadda jami'an tsaro da ma'aikatan agaji ke lalata da mata 'yan gudun hijirar Sudan waɗanda aka tsugunar a sansanonin 'yan gudun hijira da ke Chadi. Wasu matan da lamari ya shafa sun shaida cewa wani lokaci ana ba su abubuwan more rayuwa ko kuɗaɗe domin a yi lalata da su. Rahoton ya ƙara da cewa akwai mata da dama waɗanda suka shiga irin wannan halin amma suka ƙi bayyanawa gudun abin da zai je ya dawo. A ƙasar Gabon ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓen raba gardama akan fasalta kundin tsarin mulki da aka gudanar a jiya Asabar. Wannan ne karo na farko da ƙasar ke shirya wani zaɓen jin ra'ayin jama'a tun bayan ƙwace mulki da sojoji suka yi a watan Agustan 2023. Sama da 'yan ƙasar 800,000 ne suka fita ƙara kuri'unsu a rumfunan zaɓe 30,000 da ke faɗin ƙasar.
RFI.
Yau Lahadi al'ummar Senegal ke fita ƙara ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki watanni 8 bayan ɗallewa Basiru Diomaye Faye akan kujerar mulki. Masu zaɓe sama da miliyan 7 ne za su je rumfunan zaɓe domin sabunta 'yan majalisu 165 waɗanda za su zama a zauren majalisa bayan rushe ta da shugaban ya yi a watan Satumban da ya wuce. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci kawo ƙarshen cin zarafin masu zanga-zanga da 'yan sanda ke yi a ƙasar Mozambique cikin wani rahoto da masu bincike suka gabatar. An fitar da rahoton ne daidai lokacin da masu zanga-zanga suka sake fitarwa a kan tituna bisa kiran da ɗan takara da bai yi nasara ba a zaɓen shugaban ƙasar Venancio Mondlane ya yi. Ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce sama da mutane 30 aka kashe tun faruwar zanga-zangar. Kotu Afirka ta Kudu ta ba da umarni ga 'yan sanda na su kawo ƙarshen killace masu haƙar ma'adinai. A jiya Asabar ne wata kotu Afirka ta Kudu ta ba da umarnin kawo ƙarshen katangar da 'yan sanda suka yi wa wata tsohuwar mahaƙar zinari inda ake tunanin ɗaruruwa watakila dubban masu haƙar zinari suka makale. A China akalla mutane takwas sun mutu yayin da wasu 17 suka jikata a hari da wuƙa da aka yi a wata makaranta. An kai hari ne da maricen jiya Asabar a cibiyar koyar da fasaha ta Wutsi da ke birnin Jinsin na lardin Johnson, in ji wata sanarwa da 'yan sanda a yankin suka fitar, inda suka tabbatar da mutuwar mutanen da lamari ya shafa. Majiyar tsaro na bayyana cewa an kama wani tsohon ɗalibi da ake zargi da hannu a wannan kisan. Akalla mutane shida sun mutu, ciki har da yara uku, yayin da wasu 11 suka samu rauka a jiya Asabar a wani hari da sojojin Isra'ila suka kai ta sama a gabashin Lebanon, kamar yadda ministan lafiyar ƙasar ya tabbatar.
Har na zuwa ne washe garin wata sanarwa da jagoran Lebanon suka fitar, inda suka ce suna nazari akan shirin tsagaita wuta a yankin a yaƙin da ake tsakanin, wato ake gwabzawa tsakanin Hezbollah da Isra'ila da Amurka ta gabatar mata. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce wani makami mai linzami da ta cilla ya shafi wata mota sojoji mai sulke ta Isra'ila, yayin da wani ɓangare na tarkacen makamin ya shafi wata coci da ke birnin Haifa a arewacin Isra'ila. A can kuwa tsakiyar ƙasar, Hezbollah ta ce ta hari gidan firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu lokacin da shi da iyalansa ba sa a gidan. Isra'ila ta faɗa jiya Asabar cewa akalla wasu abubuwa masu fashiya guda 80.